Bismillahirrahmanirrahim. Na yarda da kai. Babi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa. Dariya yakan yi ya ce, "Ai flashin ba tsiya ba ce, Sista Badar. Isa ce, ta san ta isa in ta yin a kira ta, shi yasa take yi." Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. In ya faɗi hakan sai ta sake hasala. Ta rinƙa kumbure-kumbure da ƙananan surutai. Shi kam barinta yake yi ya koma gefe yana wayar ƙarya, yana ƙyalƙyala dariya. Ƙarshen shirar ranar dai da izinin Allah, da tsiya take ƙarewa. Sai kuma an sake wani zaman wanda shi ma ƙarshensa da irin hakan za a rabu. Ya sallama a gare ta amsa tana mai ƙare masa kallo. Tare da shi da matashin da ke gefensa, kamin komin komai tambayar ya fara yi. Ina jakarki? Ba na aranta. Ina jakarki? Ba na aranta. Ba tare da wata damuwa ko tuhumar me zai yi da ita ba. Ta ɗauko ƙaramar jakar tata da ke gefenta. Kan takardun karatunta ta miƙa masa. Karɓa ya buɗe ya ɗauko gudar 1000. Ya miƙa wa saurayin da ya taho da shi yana faɗa masa. Na gode ko? Shi kuma ya zauna kusa da ita akan bencin da take zaune. Yana riƙe da jakar a hannunsa. Ta tambaye shi bayan ya daidaita zamansa. Me yasa ka makara yau? Ya faɗa mata. Aike na Alhaji ya dawowa ta kenan na wuto nan. Ta gyaɗa kai alamar gamsuwa. Shi kam karantar ta yake da nazarin yanayinta. Ko zai ga damuwa a tattare da ita na ɗaukar kuɗin jakar tata da ya yi. Amma har ya ɗauki lokaci a wajen, bai ko ga ɗan ta sauya daga yanayin da ya same ta ba. Balle ya ga damuwar tata. Ita hira ma kawai take yi masa. Da gayya Yusuf ke yi wa Badariya ɓarna a cikin jaka. Ya karɓi jakar ko ma ya ɗauka kawai. Ya ɗebi kuɗi adadin yadda ya taraya masa. A son sai ga gazawarta ko ƙorafinta. Amma daidai da rana ɗaya bata taɓa yi wa abin da yake yi mata a jakar kallon takaici ba. A kullum ita mai farin ciki ce a duk lokacin da zai tambaye ta jakarta. Ba ta jin haushi ko ƙyashi. Cikin jin daɗin tambayar ta da yayin take bashi. Tana alfahari da shi. Dan ita a ganinta mai ƙaunarka na haƙiƙa. Dan ita a ganinta mai ƙaunarka na haƙiƙa shine ke mu'amalar arziki da kai da abin da ka mallaka. Shi kam duk yanda ya so jin ta bakinta akan hakan taƙi. Da haka ne a lokacin ya tambaye ta. Wai ke ba kya jin damuwa ga duk abin da zan yi a cikin jakarki? Ɓarna ko ƙeta? Tambayar ta ta bata mamaki. Ta yi tsaye da ido a kansa da tunanin abin da za ta ce da shi. Ya ce yana dariya. Ya kika tsare ni da ido? Alhalin amsa nake so ki bani. Ga dalilin da ya sa ke ko ƙanƙani ba kya nuna min damuwarki akan duk abin da zan yi a cikin jakarki. Ta katse shi cikin damuwa. Me kake son faɗa min, Ahmad? Ya juya kai. Ba na son faɗa min komai. Illa da nake ganin kamar ya dace ki tsawatar a gare ni daga abin da nake yi a gare ki. Ta yi murmushi kaɗan. Idan na fahimce ka, sai nake ga kamar kana so ne ka ga gazawata ko kasawata akan hakan ko? Ya yi saurin faɗin, ba haka nake nufi ba. Zai ci gaba da magana ta tare shi. Bari na faɗa maka abin da baka sani ba. Wallahi a kullum a cikin duniya yana daga cikin abin da ke sa ni farin ciki ka dube ni ka ce, ba ni jakakki. Ina alfahari da wannan. Ina jin farin ciki na kai matsayin da za ka mayar da ni wata mutum mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarka. Dan ni abin da nake gani ba ka nema daga kowa sai wanda ya kai matuƙar isa a gare ka. Haka ne ko ba haka ba? Ya kaɗa kafaɗa, haka ne. Ta ce to ina farin ciki ina da shi ka karɓa. Wallahi Ahmad, ba na farin cikin abin da zan samu in dai ba tare da kai za mu more shi ba. Ka yarda da ni, ina rantse maka da girman Allah. Ni dai ɗin nan mai yin sadaukarwa da rayuwata ne a gare ka. Balle kuma wani abu can abin duniya mai ƙarewa. Jikinsa ya sanyi daga irin kalaman da ta yi a gare shi. Shi ya ƙara haƙiƙancewa girmansa a gare ta, irin wanda ba zai kwatantu ba ne. Wanda yake jin a kansa ne wata ran zai kai ga babban matsayin da yake nema a gare ta. Muryarsa a sanye yake faɗa mata, ki yi haƙuri, ban faɗa da son saka ki damuwa ba ne. Ta kaɗa kai, tabbas raina ya ɓaci kuma ba na fatan sake jin irin waɗannan maganar mai ɗaci daga bakinka. Ya kaɗa kai, ta yi murmushi ta ce, ko dai kana so ka nuna min kai ɗin za ka zamo mai rufe aljihunka a gare ni a duk lokacin da na so shiga cikinsa, shi yasa ka ɓullo min da magana irin haka. Yana ‘yar dariya yake faɗa mata, kada Allah ya bani abin da zan yi moriyarsa a gare ki, kuma in baki sani ba, bari na sanar da ke a yanda nake jin ki da matsayinki a jikina. Ina jin da ni da duk wani abu da na mallaka ko zan mallaka naki ne, Sista Badar. Ina fatan Ubangiji ya kai mu wani lokacin da za mu zamo cikin ƙarƙashin ikonki da kulawarki. Ta tambaye shi tana kallon shi. Wane lokaci kenan, Ahmad? Ya yi murmushi. Wani lokaci ne Da muka daɗe muna mafarki da tunani da burin zuwansu. Yana jiranta a gaban ajin da take ɗaukar darasi. Ta san da zuwansa, don haka ne rabin hankalinta yana kan shi. Tana hango shi ta windo daga kujerar da take zaune. Daidai lokacin da malamin ya fito daga aji, ya zaro wayarsa daga aljihu ya duba lambar kiransa da ake yi. Amma fa ba kira ba ne. A cikin jerin tsarin da ya shirya a gare ta yake. Ya yi murmushin da ke nuna kiran da wanda yake so ne. Ya yi gaba zuwa gindin bishiya da wayar a kunnensa. Yana magana cikin wani irin salo, wanda da ka kalle shi zaka fahimci da masoyiyarsa yake wayar. Tana kallonsa ta windo, wanda kallo ɗaya ta yi wa yanayinsa ta gano shi da budurwarsa ne Hafsat, da ta fi tsana a cikin matan duniya. Ta fito daga ajin a fusace ta nufi inda yake. Zuciyarta na mata wani irin suya. Ya faɗa a cikin wayar daidai lokacin da ya ji tsayuwarta a bayansa. Ina son ki mana Hafsat. So kuma mai ƙarfi irin wanda ban taɓa nuna shi ga kowace irin halitta ba. Sai ke ɗin nan farin cikin rayuwata. Ya yi shiru alamar saurare daga ɓangaren. Sai ya yi murmushi yake faɗa wa na cikin wayar. Ban taɓa sha'awar kasancewa da wata macen ba bayan ke Hafsat. Ke bari ki ji in faɗa miki. A gare ni aka ce babu ke, to kowace irin mace ta sha zamanta. Ba na sha'awa, ba ni da buri daga gare su. Ya sake yin shiru yana saurare. Zuwa can ya ƙyalƙyale da dariya. Alamar an faɗa masa mai daɗi ya ce, Kin ganki ke Hafsat? Kin san hanyar da zaki tura mutum ya biya soki marar iyaka. Ya sake yin shiru yana saurare. Ya ɗaga murya wajen yin magana. Wai, wa yake faɗa miki maganganu marasa kan gado irin haka? To Allah ina shawartar ki. Ki daina kama zance daga bakin kowa. Kawai ki yi amfani ne da abin da ni ɗin nan na sanar da ke. Ya sake yin shiru can yana sauraron ta. To wai ma in ban da hauka ya za a yi a ce muna soyayya da Sista Badar? Ai wannan zancen da jinsa kin san tatsuniya ce. Ƙarya ne kawai. Ai ina yawaita faɗa miki aminci ne kawai a alaƙar mu. Sai ƙauna, wadda ke da kanki kin sani ba zai yiwu a haɗa su a mizani ɗaya na masoya ba. Ya yi saurare ya kaɗa kai da faɗin. Tabbas ki kwantar da hankalinki a gare ni. Babu yake balle fargabar muna soyayya da wata can Sista Badar ki ɗaga hankalinki. Ya saurara kafin ya ƙyalƙyale da dariya alamar an faɗa masa mai daɗi. Har yana kama kai da hannaye yana jujjuyawa. Ya koyi ido biyu da Badariya Abdulwahab da ke tsaye a bayansa. Tana saurare daga hirar da yake yi a cikin wayar. Wanda shi ɗin ma ya san tana tare da shi a wajen. Idon da suka haɗa ya sa shi zabura. Wai ya firgita da ganinta a wajen. Har yana yin fosta da hannayensa sama. Aiko idanuwanta tsaye ƙar a cikin nasa. Tana cikin wani hali na damuwa irin wanda bata taɓa tsintar kanta a cikinsa ba. Ta buɗe baki da son yin magana a gare shi amma wani malolan baƙin ciki ya riƙe mata wuya. Ya hana ta furta maganar da take bakinta. Ta mayar da bakinta ta rufe, amma sai ruwan hawaye ya ɓalle a idanuwanta. Ya shiga zuba tamkar tana ta rairayo shi. Ya yi saurin nufarta yana faɗin Sista Badar. Kamun ma ya ƙarasa faɗin sunan nata ta juya ta bar wajen. Ya sha gabanta fuskarsa da damuwa. Ki yi haƙuri ki saurare ni, ki fahimci manufar maganata a gare ta. Ta girgiza kai tana kallon sa. Muryarta tana rawa take faɗa masa. Ka ajiye dukkan wasu kalamanka domin na gaji da fahimtar. Ba sai ka sake yin wani bayani a gare ni ba. Ya ce a'a Sista Badar. Dan kin ji ni na san baki fahimce ni ba. Ina haɗa ki da girman Allah ki saurare ni ki yi min fahimta mai kyau. Ta ce ƙyale ni kawai. Babu wani batu da za ka iya yi tasiri a gare ni. Na riga na gama karantar ka. Na gama fahimtar madosarka a yanzu. Babu wani zancenka da zuciyata za ta aminta da shi. Ina roƙonka don girman Allah ka bar ni. Ka fita a rayuwata. Don a yanzu ka fita daga raina. Zan yi ƙoƙarin cire ka a cikin zuciyata da dukkan al'amurana. Ya yi saurin zabura a gabanta yana tambayar ta. Kin kusan abin da bakinki yake furtawa Badariya? Me yasa za ki yi haka? Don me za ki aikata hakan a gare ni? Ta juya baya a gare shi da raunanniyar muryarta mai cike da kasala da damuwa. Take magana a gare shi. Kai zan tambaya Ahmad, me yasa haka? Don me za ka sauya ka zo min da salo irin wanda zuciyata da haƙurina ba za su iya ɗauka ba? Ya ce faɗa min wani irin salo ne na zo miki da shi gare ki da za ki gaza jurewa. Ta juyo suna fuskantar juna. Ka shigo da wasu baƙin aƙidu cikin tarayyarmu da ka sanya wata a tsakiyar dangantakarmu. Wannan shi ya kawo rashin jituwarmu da ke ƙoƙarin ruguje amintarmu. Ka sani ni ɗin nan mai tattalin farin cikin ka ce Ahmad. Ina ƙin duk wani abu da zai taɓa ranka. Na tsani duk wani abu da zai fito daga gare ni da zai sa ka cikin damuwa. Burina na rayuwa farin cikinka.
Kwanciyar hankalinka. Nakan yi haƙuri da abu duk sanda nake masa. In dai na yi masa kallo a gare ka baka so ga wannan abin da nake so. Amma kai so nawa kana ƙuntata rayuwata dalilin Hafsat. So nawa kana sa ruwan idanuwa na zuba domin ta. Don me kai ma ba za ka yi ƙoƙarin barinta domin ɗorewar farin ciki na a tare da kai ba, kamar yadda ni ɗin nake yi a gare ka? Cikin ransa tausayinta mai yawa ya taɓa shi, kishin da take a ganinsa, kamar ma ta fara son sa ne. Amma ita a gare ta gani take yi shaƙuwa ce da aminci. Ya kwantar da muryarsa ya ce, ki yi haƙuri. Ya kwantar da muryarsa ya ce, ki yi haƙuri Sista Badar. Ki fahimta ita Hafsat lamarinta mai girma ne. Ba zai yi na wulaƙantar da ita ko na yi wofi da ita cikin lamurana ba. Kuma wallahi da za ki fahimta ita ɗin wace ce, da baki tsaya ɗaga hankalinki domin ta ba. Ta harare shi cikin jin zafin murya ta ce, tunda ita ƙanwar uwata ce, ya ba zan damu da ita ba. Cikin mayan bacci ya ɗaga wayar da faɗin, "Hello my love." Zuciyarta ta amsa saboda sunan da ya amfani da shi a gare ta, da kuma yanayin da ya magana salon muryar ya taɓa ranta. Har ta rinƙa ji a ranta ta yi aminci da sunan da ya ambace ta da shi na masoyiyarsa. Amma da ta tuna ba don ita ya kira sunan ba, ƙila yana zaton ita Hafsan ce a kan layi. Sai ta ji zuciyarta ta ɓaci, tsana da ƙin Hafsat sa ƙara ninkuwa a zuciyarta. Shi kam Yusuf ya san ita ce tsokana ce da son isar da wani saƙon. Ya sake narkar da murya yana faɗa mata, ya dai abar sona, ina fatan kina tare da natsuwa da kwanciyar hankali. Ta ja tsaki mai ƙarfi da buɗaɗɗiyar muryarta take faɗa masa, wannan ɗin marainiyar wayanka ce, ba ƴan lelan taka ba. Ya yi saurin furta, ya salam, yi haƙuri Sista Badar, ban tsammaci ke ba ce. Hankalin nawa ya yi can zuwa begenta. Ta tambaye shi, wai dan Allah me yasa baka ƙaunata ne Ahmad? Ya ce, subhanallah Sista Badar, kina da masaniyar abin da kike faɗa kuwa? To bari ki ji, a duniya gaba ɗayanta babu wani abu mai rai da ya kai ni ƙaunarki. Kamar yadda babu wata halitta da nake wa irin ƙaunar da nake miki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta.
Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.